Tafiya a karkace nake bin Qur'ani, sai ka tsitsine min albarka ka ce in zo mi makabala. Ai mutumin da ya je ya saurari wannan, shi kansa ma jahili ne.
Ƙwarai da gaske, jagora ne ma jahilai.
Allah ne fa ya bada shaida, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin. Allah ya ce ba za su bi ba. To idan ka je, kai da wace siffar ka je masa? Ba dan yabu ba? To Allah ya ce ba zai bi ba. Ƙarya Allah yake maka? Shi yasa na cewa wa'azin na masu wa'azi ne, ku san irin mutanen da za ku yi tattaunawa addini da su. Tun da nake tattaunawa addini, ban taɓa tattaunawa da mutanen da ko tuna su ne nake jin daɗi, nake sa musu albarka ba, irin tattaunawa da muka yi ta wakilan jami'a. Kaga dai masu master ne, ba ma digiri ba. Ɗaya ma shine jagoran makaranta ta gwamnati ta wani babban birni. Amma ku kalli yadda suka zo da abubuwa guda uku: harka ta adalci, da harka ta ilimi, da harka ta tarbiyya, ta sanin mutuncin ɗan adam. Duk wanda ya saurari tattaunawa da muka yi, ai ta fi awa 1.5. Akwai wani abu da suka nuna na cin mutunci? Ƙarshe ma akwai abin da nan take suke cewa wannan maganar gaskiya ce. Ba zan manta ba, ayar da na fara kawo, laisal birra an tuwallu wujuhakum ne. Da na dire, ɗayan ya ce, to ai duk duniyar ilimi babu wanda zai yarda da sharaɗin da wannan ayar ta aje ka ce mai ba musulmi ba ne. To mutum ya fara tsitsine wa uwarka da ubanka, ya ce ka zo ku yi magana addini. Mu muna gaya muku, kaga tangaran haka, wallahi muke kallon ku. Ba wani munafici da zai sa ku ce wai an rubuta takarda a zauna an ƙi. Ai mun gane kai munafiki ne, ba ka da alkhairi a rayuwarka.
Ba alkhairi.
Kuma mu muna biyayya ne ga Allah. Yanzu da Allah ya ce ba za su bi.
Kai, akwai wani yabo ma da Allah ya wa Kiristoci cikin Ƙur'ani. Wannan yabon, duk yadda kake kishin addini, ai baka kai Allah da ya halicci kowa da kowa ba. To ga wani yabo da Allah ya wa Kiristoci cikin Alƙur'ani.
Inda mun yadda da Alƙur'ani ya zama jagorancinmu duniya da lahira, ya turo mu da fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama shine madubin dubawa mu a rayuwarmu, da duniya ta zauna lafiya. Haka tabbas inda Kiristan sun yadda da cewa littafin Bible shine littafin addininsu, da duniya ta zauna lafiya. Babu wanda da ya fito ya zo yana zagin Kiristan a matsayinka na musulmi. Babu wani Kiristan da zai fito yana zagin musulmai a matsayin shi na Kiristan.
Akwai wani yabo ma da Allah ya wa Kiristoci cikin Ƙur'ani. Wannan yabon, duk yadda kake kishin addini, ai baka kai Allah da ya halicci kowa da kowa ba. To ga wani yabo da Allah ya wa Kiristoci cikin Alƙur'ani. Yace latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda wallazina ashraku. Yace kai musulmi dan adam, zaka samu waɗanda suka fi kowa tsananta gaba ga musulmi, wanda ya fi kowa gaba daga cikin mutane, lillazina amanu, gabar ga waɗanda suka yi imani da Alkur'ani. Sai ce alyahudu, matakin farko wanda zaka samu alyahuda, Yahuda sun fi kowa gaba da musulmi. Kuma sannan a cikin Yahudawan, wanda suka fi kowa gaba da musulmi su ne waɗanda ashiraku, kuma su ne ce wallazina ashiraku, waɗanda su kuma sun ce ƙur'anin bai isa ai addini da shi ba, kamar ka ce Allah bai isa ba. Ni ko na imani in kana da hankali ba za ka nuna gwamnan garin ku ka ce baka isa ba. Ina ma yana ji kana tare da shi ka ce baka isa ba. Yau ina da musulmi zai riƙa nuna Alƙur'ani ce bai isa ai addini da shi ba? Daidai yake da wanda ya zagi Allah ya ce Allah bai isa ba. To amma wannan ba za mu damu da wannan ba. Dalili, tunda mutum yana fama da lalurar jahilci, ita kuma ba a cire ta. Cutar jahilci ba ta da likita sai ka dawo Alkur'ani. To da Allah ya ce wanda suka fi kowa gaba da musulmi da Yahudu wallazina ashraku, sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Yace wala tajidanna, za kuma ka samu aqrabahum mawadda, wanda suka fi kowa kusanta soyayya da waɗanda suka yi imani da Allah, qalu inna nasara, wanda suka ce mu Kiristoci ne. Ba nasaran Bature ake magana ba. To wannan yabo da Allah ya musu, me yasa yanzu kuma ake koya musu? Dan ni zan iya cewa ake koya musu su ga cewa ba addinin ta'addanci irin Musulunci, saboda abin da ake gaya musu a bayan fagen ba Musuluncin ba ne.
Rubutun wasu mutane ne, ra'ayin wasu mutane ne, tunanin wasu mutane ne. Ga abin da Allah ya saukar na hukuncin mahalicin kowa da kowa. Ya ce za ka samu Kiristoci sun fi kusanta soyayya tsakaninsu da masu imani. Sai ce zalika, wancan halin, bi annahum, saboda su ne, min bi anna minhum, saboda lallai daga cikinsu akwai kisisina, wato fada-fada. Akwai kisisina, fada-fada. Idan aka ce fada, in ya san me Ƙur'ani ya faɗa, ba za ku samu matsala na tashin hankali ba tsakaninka da fada-fada na coci. Akwai ruhuban, waɗanda suke kuma 'yan zuhudi ne, su kuma 'yan gudun duniya ne, duniyar ma bata dame su ba, balantana su tsaya suna rigima da wani. Ashe wannan ɗabi'ar da Allah ya be su, wa annahum la yastakbiruna, zaka same su ba sa girman kai. Mutumin da bai girman kai zai karɓi gaskiya. Duk mutumin da kaga ya ƙi karɓar gaskiya, to mutum ne mai girman kai. Sai Allah ya ce Kiristocin nan, da a ce waɗanda muke zaune da su ɗin nan, da mu musulmin da muka yadda musulmi ne, mun yadda Alƙur'ani ya nuna mana tantagaryar hanya mafita, babu ran da za a yi gaba tsakanin musulmi da Kirista. Dalili, ba su ji gaskiyar abin da Allah ya saukar ɗin ba. Kullum an cika kunnuwansu da za a kashe su, an cika kunnuwansu da ku arna ne. Mai faɗa musu arnan nan, wani fasau da yawa za ka same shi mazinaci ne, wani ɓarawo ne, wani ɗan ta'adda ne, wani ɗan daba ne, wani haya kila ne, wani ɗan damfara ne, amma ya buɗe baki ya ce musu arna. Shi kuma wannan ayyukan da na lissafo gaba ɗaya aiki ne ba na musulmi ba kuma na arnan. Ai ba kai adalci ba a gurin. Ba wai muna nufin cewa su musulmi ba ne, amma dole abin da Allah ya faɗa, kai baka fi Allah sanin daidai, baka fi Allah sanin yadda za a zauna da al'umma ba. Sai Allah ya ce duk ƙarya take zuwa kunnensu. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, da a ce za su bi abin da aka saukar ta hanyar manzon nan, shine Alqur'ani, bari ka ji yaban da Allah ya musu: tara a'ayunahum tafidu min ad-dam'i, zaka ga idanunsu suna zubar hawaye, mimma arafu min alhaq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Har ma ya kuluna, suna cewa rabbana, ubangijin mu, amanna, mun yadda, fakatubna ma'a shahidina, ka rubuta mu tare da waɗanda suka yi shahada. Wannan karatun abin da yake gaya mana, Kiristocin da muke zaune da su ba a isa musu da tantagaryar saƙon Allah na gaskiya. Ana isa musu da saƙon wasu mutane, da ra'ayin wasu mutane, da tunanin wasu mutane wanda suka zo suka rena Allah, suka ce Allah littafin sa bai isa koya addini ba. Saboda haka yau shine shirin da zamu gabatar da saƙon da zamu nuna kai matsayinka na mai bin littafin Allah, ba ka ɗaukar mutum abokin gaba sai ya ɗauke ka abokin gaba. Kuma ko da shi ya sunkuya ya haife ka, in ya ce yana gaba da kai akan Alƙur'ani, sunansa maƙiyinka a wajen Allah. Ga dai Annabi Ibrahim nan da Allah ya kawo mana misali. Saboda haka mai bin littafin Allah, ka san yadda zaka zauna da Kirista, ba kyara, ba cin mutunci, ba zagi, ba kai arne ne, ba kai kaza. Ka gaya masa gaskiya, kai masa adalci. In kuɗinsa ya shiga hannunka, ka riƙe amana ya zo ya same su. In magana ce ta amana, ka riƙe amana da ya baka. Wannan.